Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da ya kike?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. Big Brother ne yake magana da ke, wato babban yaya, a cikin shirinmu na Arewa Flix. Arewa Flix shiri ne wanda yake bibiyan masoya. Idan kana da budurwa ko kina da saurayi da kike so a bibiyan miki kan soyayya ku ko wani abu da ya sha miki gaba da baki fahimta ba, mukan bibiyi wannan soyayyar. Yanzu a yau a cikin daren nan me yake so a yi miki?
Dama ina so Big Bro in kama maka ƙaran ƙanwana ne.
Okay.
Saboda ina zarginta da suna soyayya da saurayina.
Kina zargin ƙanwarki tana soyayya da saurayinki?
Da saurayina. Eh, shi ne nan nake so a kira min saurayina a tambaye shi wace ce budurwar shi ko zai kama sunanta.
Okay. To ke ɗin kuma ya ba mu labari kan soyayyar ku da kuka yi da shi? Kun kai kamar tsawon shekara ne ko kuma watanni ne kuna soyayya?
7 years.
Cewa ne kun yi Shekara 7.
Shekara 7. Yes.
7 years.
Yes.
Ok, na gane. To, ke ɗin a taƙaice dai faɗa mana wani abu a kanki.
Ni dai likita ce.
Ok, likita ce?
Yes.
Ita kuma fa?
Ita kuma pilot.
Pilot ce.
Eh.
To shikenan, na fahimce ki kina ƙara saurayinki kan cewar biki fahimci a abin da ke wakana tsakaninsu ba.
Yes.
Sannan kuma ke likita ce, ita kuma pilot ce.
Okay.
To shikenan, ba in ce dai hakan bai kawo wani hargitsi tsakaninku ba haka?
Gaskiya ya kawo, dan ta kai ta kawo ma mamanta ba ta wa mama na magana, ni ma kuma ba na mata magana, ba ma magana a sunan mu kwata-kwata.
To wannan bawan Allah bai kyauta ba. Shikenan, bara mu gwada kiran shi mu ji wa zai ambata a cikin kuɗin ko kuma duk ba kuɗin ba ne ba, alama ƙila yana da wata wacce yake so can daban.
To shikenan.
Yawwa. Okay, you're welcome. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da ya kake?
Wallahi lafiya, an wuni lafiya.
Lafiya kalau, kana magana da Big Brother, wato babban yaya, a cikin program ɗinmu na Arewa Flix.
To barka da warhaka.
Wato Arewa Flix wani shiri ne wanda yake bibiyan masoya. Idan har kana da budurwa ko kina da saurayi wanda kike so a bibiyan miki kan wani abu da ya shige miki gaba ko kuma wani abu da baki fahimta ba ko baka fahimta ba, mukan bibiyi wannan abun don mu kawo maslaha. A yau akwai wata baiwar Allah wacce ta ce tana matuƙar son ka kuma kaf duniyan nan ba wanda take so sama da kai. To amma tana so ka faɗa mata sunanta. Yanzu hakan nan kuma tana jin ka. So take ka faɗi sunanta. Ita ɗin wace ce wannan wacce kake tunanin kaf duniyan nan tana da matuƙar mahimmanci a cikin rayuwarka?
Ni dai ina jin kamar sunanta Maryam.
Ba ka da tabbaci, ji kake?
Insha Allahu.
Maryam ce budurwar taka?
Eh.
To, ita wannan baiwar Allah wacce ta ce a kira ka,
Eh.
ta ce mana cewar sunanta Zainab. Sannan kuma ta ce mana ƙanwarta ta ita ce Maryam. Ta ce mana cewar da ita kuke soyayya, amma sai soyayya ta juya ka fara soyayya da ƙanwarta ta, wato Maryam. Kafin mu bata dama ko kuma izini ta yi magana da kai, me za ka iya faɗa mana, me yasa ka yi hakan, wani dalili ne Saboda ka kawo matsala sosai a cikin gidan nasu. Don har ta kai ga ta shafi iyayensu mata.
Abin da ya sa ne
Tunda kamar a yanayin da suka yi bayani sun ce cewar mahaifinsu ba shi da rai. Kaga kuma kai namiji ne, ba za ka so a yi wa ‘yarka haka ba. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Kuma mu ba ma haɗa husuma, don ba wai mun kira ba ne ba wannan ya faɗa wannan ya faɗa. So muke mu nemi maslaha. Da kaga tsakanin da Allah yanzu da na kira ka yanzu ma haka ina jin tashin karatun Alkur'ani a nan kusa da kai. Yanzu tsakani da Allah abin da kai kana ga ya dace, me za ka iya cewa?
To, gaskiya al'amari asali da Zainab na fara soyayya. To, na kwanta na yi rashin lafiya. To, kuma na ga kamar rashin lafiyan da na yi irin ta ɗan tsane ni nan ba ta son zama kusa gare ni. To, ita Maryam ita ce ta dinga bani kulawa daidai gwargwado.
In ka ce kulawa ba mu gane ba, tunda ba wai aure kuka yi ba, kana nufin ta zo nan ta tare ne tare da kai ko ya? Ba mu gane ba. Ko kana nufin kawai
Tana zuwa tana dinga duba ni a kai ko da yaushe. Ta gaya yanayin zazzaɓin nawa.
gidan da kake ko gidanku haka?
Gidanmu dai.
Ok, takan zo haka ta dubi, ina dai fahimce ka, takan bibiyi rashin lafiyar taka da lafiyarka.
Eh. To ita kuma Zainab tunda aka ce ba ni da lafiya kwata-kwata irin ba ta ma son ta zo kusa gare ni, kamar tana kyamata. Ni kuma garanti tunda na ji sauƙi kawai ni ji gaskiya wannan ba abokiyar irin rayuwata ba ce ba.
To kuma ko ka tambaye ta uzurinta?
Gaskiya ni ban sa na wani tambaye ta ba. Amma sabida bata riga ita ta mun bayanin me yasa ta dinga man irin wannan abun ba.
To shikenan, yanzu dai za mu haɗa ku magana dukanku, don Allah banda cin mutunci banda tozartarwa. Kaji?
Allah ya sa.
Amin. Yanzu za mu haɗa kira dukkan ku ukun sai mu ga menene mafita kuma menene yacce za a ɓullo wa lamarin. Kana ji na?
Ina jin ka.
To shikenan, ka dakace ni. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa. Zainab, kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. Big Brother ne, wato babban yaya ya ƙara kiranki.
Ok, na gane.
Yawwa, na san kin saurari yadda muka yi da saurayin naki Mustapha. To yanzu za mu haɗa kiranki tare da ƙanwar taki. Wato Maryam kenan. To bara mu kira ta sai mu ji ita ma daga bakinta. Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kuna lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah. Ina magana da Maryam ne?
Ita ce.
Okay.
Wane ne?
Kina magana da Big Brother, wato babban yaya, a cikin shirinmu na Arewa Flix. Arewa Flix wani shiri ne wanda yake bibiyan masoya. Idan kina da saurayi ko kuma kana da budurwa kake so a bincika ma wani abu da ya shige ma gaba, mukan bibiyi wannan abin da kake so ka sani. Yanzu a cikin daren nan akwai wasu bayan Allah. Akwai wani bawan Allah da ake kira Mustapha da kuma wata wacce ake kira Zainab. Nake ga kin san Zainab ko?
Me yake faruwa? Na san ta. Me yake faruwa?
To Zainab ta kawo ƙarar cewar kina soyayya da saurayinta. To amma dai Bara mu jona wayan da ita sai mu ji me take faɗi idan har hakan ne ko kuma dai bata fahimci abun ba ne ba.
Ok, ba damuwa.
To. Hello, assalamu alaikum Malam Mustapha.
Wa alaikum salam.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Masha Allah, na ce mun haɗa kira ne tare da kai da Zainab, yanzu kuma za mu haɗa da Maryam. Okay. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, barkan ku dai.
An barkan ka dai.
Yawwa, ina fatan Maryam, Zainab da Malam Mustapha duk kuna ji na.
Insha Allah.
To shikenan. Zainab,
Na'am.
ko za ki maimaita mana ƙorafin da kika kawo gare mu?
Ɗan damuwa. Me za ki maimaita kuma? Shi babu abin da za ki maimaita, kuma ya riga ya wuce. Kuma aikin gama ya riga ya gama. Kin gane?
Yi haƙuri Zainab, bara ta muji daga yi haƙuri Zainab. Maryam, da Allah ki yi haƙuri, bara ta faɗa mana menene matsalar ta.
Ta faɗa, ina jin maganar da ta fi ƙarfin bakin ta ta faɗa. Sun yi sa ma'aikata na su
Zainab, kika ce cewar Mustapha saurayinki ne.
Mustapha saurayina ne, muna soyayya da shi. To ina jin a jikina zan ma iya cewa ina zargin su da suna min zagon ƙasa. Tana so ta min sinacin.
Kuma gidanku ɗaya.
Na samu kuma gidanmu ɗaya.
Kuma kika ce hakan ya kawo matsala tsakaninku haka a gida.
Tsakanin mamanta da mamana har tsakanina da ita ma.
Tab ɗin jan. Maryam, me za ki ce?
To ai aikin gama ya riga ya gama. Eh? Me za ki kuma ce yanzu tunda dai mahaifiyata ta bani goyon baya da umarni? Na so shi kuma idan har za mu aure ne da shi menene? Zan iya ba shi jarin daga 1,000 zuwa miliyan 20. Ina da gidan kuma da za mu zauna na zauna. Ki sha kurmi ki kuma ba a nan za mu zauna ba. Yanzu ke kika yi wasa da damar ki ta farko. Kuma da ni na riga ina son shi ba tun yanzu ba. Kuma yanzu na kamu da son shi gaskiya, sai dai ki haƙuri. In kuma ba za ki haƙuri ba, zan bar miki ƙasar. Kin gane?
Ba komai.
Malam Mustapha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yanzu tsakanin da Allah ka ji abin da ka haɗa tsakanin ‘yar uwa da ‘yar uwa. Me za ka iya cewa kuma ta za ka warware wannan abun?
Ai abun ba wai wani wahala za a sha ba. Sabida magana gaskiya ita tun farko Zainab ita ta riga ta yi wa kanta. Kaga ita dakta ce. Kuma ta riga ta bari dama ta kubuce mata. Yanzu kuma ni da Maryam nake yi.
Wato in na fahimce ka, kai ba ma ka fahimci.
Eh, ka bayyana mai mana abin da yake cikin ranka. Kai da Maryam kake ne ne. Ba sai ka faɗa mai abin da yake cikin ranka ba. Ka tsaya ka ce kai da faɗa mai kawai abin da yake cikin ranka.
A ni yanzu da ni da Maryam muke soyayya mana, saboda maganar gaskiya tana da kuɗi sosai.
Ok, kai kuɗinta kake so kenan ma. Kuɗinta kake so ba ita.
Bari mutum kana da kuɗi kuma ka bari ka je ka bi inda ba kuɗi, kai ka san ni akwai matsala ba.
Wato ita ma ba san ta kake ba.
A gaskiya ni dai su Maryam nake so.
Idan kuma tana da buƙatar jari, To faɗa mata dai babe. Idan kuma tana da buƙatar jari ta zo a bata.
‘Yar uwarki ce fa kuma yayarki ce.
Ba wannan maganar. Ai a yanzu mijin aure ake nema, ba wai sai ka tsaya wai yaya ko kuma wannan ba, no, ba wannan maganar.
Gaskiya dai faɗa mata.
Don haka sai dai ki haƙuri, idan ba za ki haƙuri ba ki duk abin da kike so ki.
Yanzu namiji zai iya haɗa ku har ya shiga tsakanin iyayenku ku a samu saɓani? Namiji.
To.
Ni dai gaskiya ina son shi, kuma gaskiya ni yanzu ba zan taɓa iya rabuwa da shi ba, sai dai ta haƙuri, ka gane? To shi ne kawai magana da zan iya faɗa kenan. Kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, saboda me yasa dama ina so in bayyana mai soyayya ta haka a gare shi, to kuma na gode wa Allah da hakan ta fara har ya fahimci. Don haka Big Brother, ina godiya sosai.
Ni ma haka, dan ni ma faɗa ki jiya, na daɗe fa ina son ki ne, saboda yayan nan taki ne fa na kasa tunkarar ki ne miki magana.
To yanzu in tambaye ki Zainab, me za ki iya cewa Zainab?
Komai ya wuce idan Allah ya bani miji ko talaka ne, zan iya ba shi daga 1 million zuwa 10 million. Ba shi.
Kuɗin ki na banza na wofi. Mu ƙasar ma za mu bar miki.
Faɗa mata, ai shi ne ba.
Mu ƙasar ma za mu bar miki.
In ji wai wata 100,000 na miliyan 10, ba da Allah. Ana magana biliyoyi kina magana wata 'yan miliyan 10.
Ka bar da ita bai bana son ma ji kana mata magana bai haba. Ina kishin ka da yawa sosai.
To shikenan.
Kenan.
Ba komai Zainab. Duk abin da za ki yi, Maryam, ki riƙa tunawa cewa Zainab yayarki ce. Ki zama wacce take son zaman lafiya. Saboda namiji ba zai shiga tsakaninku ba ya tarwatsa zuri'a da kuma zumuntar da ke tsakaninku. Muna muku kuma fatan alkhairi, mai sauraro da kuma masu sauraro, kamar yadda Zainab ta ce idan akwai mai santa, tana da niyya, ko da bai da jari za ta tallafe shi da naira har naira miliyan 5 in dai zai aure ta tsakani da Allah. Wannan shirin dai shiri ne na Arewa Flix, wato gidauniyar Big Brother, wato gidauniyar babban yaya ta ɗauki nauyin shi. A koyaushe za ku iya turo mana da saƙo inda za ku faɗa mana idan kuna da wanda kuke so a bibiyar muku ko kuma wani abu da kuke so ku fahimta a cikin soyayyar da kuke da wanda kuke yi. Mun gode, a kwana kuma lafiya. Mu tara a shiri na gaba, wato gobe.